Kenan ka aje komai taka, ka biyo mace kenan ko?
Baba, ka yi haƙuri, amma kar kashe mashi. Matata ce, kuma zan iya aje komai akan matata.
A'a, ka ce mun ka yi mijin hajiya ce.
Ko bangon duniya ne zan iya binta. Saboda ai shi biyayya ga soyayya wajibi ne, ko ba haka ba? Tabbas ka ga to masoyiya shiga bawa kenan.
Which university?
Na'am?
I said which university?
Sunan university ɗin shi kuma kake tambaya?
Let him answer. Ina so in sani which university.
Jami'ar ɗin nan dai da duk tafi sananne a can.
In English.
Turancin shi kake son sani ko kuma sunan university ɗin shi?
Duka, da turancin da kuma makarantar da duka ina so mu sani. Aikin sani da bayan da za a yi wanda ya zauna a Ingila a ce bai iya turanci ba, sai dai in kuma wani kumbiya kumbiya kuke a tsakanin. Tambayar ka ake ko baka ji ne, Ɗahiru? Which business?
Shikenan. Yanzu dai kin nace kin ce sai wannan gayan Ɗahiru. Gashi kuma kin ce zaki faɗa wa mutane cewa ABU Zaria ku haɗu da shi. Kuma sannan zaki faɗa cewa ya je ƙasar waje. Gashi ko turanci baya ji. Bayan kuma kin san sana'ansa garuwa ne.
Haka ne.
To yanzu idan buƙatar yin turancin ya taso fa, ya za mu yi?
Hakan ma ba za ta taso ba. Babu wanda zai buƙaci haka.
Komai ma ai dama yake samu. Amma kuma in buƙatar hakan ta taso fa?
Dududu fa 6 months ne fa. An gama abin nan, ya kama gabansa, ni ma na kama na. Kakki wani tada hankalinki da yawa.
Which business?
Albashir, this is not necessary.
We have to know. Ɗahiru, which business? Tambayar ka muke, Ɗahiru, which business?
My family are into the mineral resources business. It's also what I do here in Nigeria. And to answer your second question, I did my master's on accounting.
Fatiya, ake ce kullum kina online ba wahala. Ba kya roƙon hotspot, kuma gashi kullum sai na ga kin saka sabbin videos.
Wani hotspot kuma, ni da nake samun data a cikin sauƙi? Idan ba ku amfani da Zara Soft, tabbas asara kuke.
Wata Zara kuma?
Lamba ɗaya a kaf arewa wajen siyan data mai arha akan farashi mai sauƙi.
Sauke manhajan yanzu.
Za ka iya samun 1 gig data na MTN, Airtel, Glo a ƙasa da ₦300 a Zara Soft.
Sannan kana sa kuɗi a wannan manhajar, ƙasa da sakan 2 kuɗinka zai dira.
Ku garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajar Zara Soft.
Muna ba da API ɗinmu a farashi mai rahusa.
Shafukan yanar gizo kamar E3 Data, Data Space a yanzu za su yi amfani da API ɗinmu.
Wannan na nufin duk wanda yake da website na saida data zai iya sayan data a gurinmu akan farashi mai rahusa.
Sannan su sayar wa kwastomominsu su samu riba.
Sunana Darakta Ɗan Hausa, mai talla shi ke da riba. Shiri ne wanda zai yi ninkaya wajen kawo muku talla na manya da kuma ƙananan kamfanonuwa. Ga masu son mu tallata musu hajar su ta cikin wannan shiri na mai talla shi ke da riba, za su iya tuntuɓa ta kai tsaye akan email ɗina danhausa ng@gmail.com. Ku garzayo akan farashi mai rahusa. Tallanmu na farko a wannan rana talla ne na zazzafa kuma haɗaɗɗen milkshake daga kamfanin Food Picasso.
Suna da coconut milkshake, strawberry, chocolate, vanilla, banana, cappuccino, Oreo, lotus, cookies cream and peanut butter. Ku saka oda, ku tuntuɓi Instagram handle ɗinsu Food Picasso NG ko kuma ta Gmail mahabubamina4@gmail.com.
Daga nan kuma sai mu yi ninkaya zuwa ga Hauwa Utunau Ita ce CEO ta babban kamfanin Heart Stitches, ma'ana kamfanin da suka kware wajen saƙar hannu, fikira da ƙwaƙwalwa.
Suna da design na handmade handbags one in town. Zaki zaɓi design da color da kike so, ki biya a yi miki jakarki unique to only you. Suna koyar da saƙar kwarashi online da kuma zahiri ga matan aure da kuma 'yan mata. Ku saka oda ta hanyar 07035845999 ko kuma Instagram heartstitches77.
Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan ja ku mu tafi
Unique Fabric Empire.
Kamfani ɗaya tilo da suka ƙware wajen kawo shaddoji, leshi, atamfa, 'yan yayi, 'yan zamani na 'yan birni.
Akwai kayayyaki irin su Swiss lace, Swiss atamfa, jacquard voile, embroidery atamfa, premium lace, printed lace, super wax, grand super, applique atamfa da lafaya. Suna nan a IBB Way, Ibrahimawa Plaza, shago mai lamba 4, 5 and 6, kasuwar Kantin Kwari, ko ku kira su a lambar wayar su.
Ku zo mu garzaya in kai ku Smart Influence Hub, waɗanda suka ƙware wajen yin abubuwa da dama. Amma ba zan ja ku da nisa ba, ku biyo mu domin in nuna muku.
Suna yin rijista ta CAC, SMEDAN, TIN, NAFDAC, SON, online registrations, influencing, voice over da kuma yogo fura mai ɗan karan daɗi, catering services, cleaning products, graphic design. Ku kira su a 07063542364, IG, TikTok da Facebook handles ɗinsu @SmartInfluenceHub ko ta email smartinfluencehub@gmail.com.
Ga masu son mu tallata musu hajar su ta cikin wannan shiri na Mai Talla Shi Ke da Riba, za su iya tuntuɓa ta kai tsaye akan email ɗina na danhausang@gmail.com. Ku garzayo akan farashi mai rahusa.
Wata shida. Wata shida. Wata shida. Wata shida.
To ki sani, har yanzu ban yadda da batun auren nan naki ba, kuma ban amince da ita ba. Kin gani? Kuma ba sa albarka na a ciki. Kuma kar ki taɓa tsammanin zan taɓa sa wani albarka a cikin wannan batu na aure. Ki ajiye wannan a ƙwaƙwalwanki. Kin ji ni? Zo mu je.
Kawu. Kawu. Ɗahiru! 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 Ɗahiru!
Hajiya.
Baka je ina kiranka ba?
Ban ji ba wallahi, Hajiya.
Okay, keep that aside. Wane ne kai?
Hajiya, ban gane ba, mutum ne mana.
Na san kai mutum ne, wannan irin mutum?
Hajiya, ban fahimci manufar ki ba.
Ka ji turancin da kai a cikin ɗakin nan? Ha? Me yasa za ka min ƙarya? What's your real identity?
Hajiya, ban miki ƙarya ba, ni ne fa, Ɗahir ne.
Na san Ɗahir, oh my God. Wannan duk laifi na ne, ni ce ban yi bincike akan ka ba kafin na kawo ka cikin gidana, gashi ban san komai a tattare kai ba kuma ka zo ka yi min ƙarya.
Hajiya, ban miki ƙarya ba fa. Ai ba mu taɓa zancen ina jin turanci ko bana
Me ya haɗa mai garuwa da jin turanci?
To ai Hajiya, masu garuwa da yawa da dama suna jin turanci. Ai ba masu garuwa ba kawai, 'yan shushaina, duk dai masu aikin hannu haka, duk da yawa duk mun yi karatu. Kawai dai rashin aiki ne yake sa duk muke komawa aikin hannu. Ni nan da kika gani ina da diploma.
Wallahi ƙarya kake. Ko da jiki na gaba ki ɗaya kunne ne, wannan magana da ka gaya mun ba zan taɓa ɗaukan shi ba. Kuma ba zan zauna da kai a gidan nan ba. Ka bar ni a cikin duhu. Okay, let's cut the street. Wace unguwa kuke a Kaduna?
Rigasa, layin Babban Kwano.
Parents ɗinka na nan?
Suna nan a raye, lafiyansu ƙalau.
Ku nawa na gidanku?
Mu biyu ne kacal, daga ni sai ƙanwata.
Zan iya ganin su?
Sosai ma, me zai hana?
Dama ya zama dole gansu kafin zan iya ci gaba da zama da kai.
Eh, amma Hajiya, ba lallai sai mun je yanzu ba ai. Duk sanda muka shiga Kaduna zan kai ki ki gaishe su.
Ba da lokacin da za a shiga Kaduna, a yau nake so in san ko kai waye, saboda ba zan ci gaba da zama da kai a cikin wannan duhun ba. Like, you're so confusing. Yanzu yanzu nan ka je za ka yi embarrassing dina. Allah ma ya taimaka maka kai ƙoƙari ka yi shi daidai.
Yo, hello, Babau. Babau, Babau, kana jina? Akwai matsala. Akwai matsala sosai. Kwabar mu nan tana neman yin ruwa. Eh, an samu matsala babba. Zara. Yau ta ce tana so ta san waye iyayena, tana so ta zo gidanmu. Eh, shi sa na kira ka na sanar da kai abin da za ka yi. Ka yi maza, ka je layin Rigasa. Ka samu wani gida, ka samu mazaunin gidan, ka biya su kuɗin haya, sannan ka samu uba haka da uwa, sai da budurwa, most likely teenager haka, eh, preferably. Ina so ka gaya musu da kyau, su yi kaman ni ɗansu ne, kuma nan gidanmu ne, like shi ne gidanmu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannun ku da dawowa.
Yawwa.
Tun ɗazu nake zaune a nan, nake ta jiran dawowar ku. Don in ji ya aka kaya tsakaninku da su.
Eh to, mun kasa ƙure shi. Farkon abin da zan iya shaida miki kenan. Sai kuma alkawarin da na yi ba zan taɓa karɓan aurenta ba.
Gaskiya.
Kana baran ba su sha iska ba.
Akwai ayoyin tambaya da yawa a kansu. Duba da yadda in na yi mai tambaya take saurin katse ni. Kamar kuma bata yarda da ingancin iliminsa ba. Saboda haka dole sai mun ƙara bincike. Zan dage na ƙara bincike sosai tun da yanzu muna da sunansa da kuma sunan babansa. Sannan kuma mun san business ɗin da suke yi. Zan tura Kaduna a yi bincike sosai. Bayan haka kuma zan ƙara bincike a ABU. Tunda ta ce a nan ne suka haɗa, nan kuma suka fara soyayya da shi.
Ka bibi lamarin nan da kyau don ka ƙure ƙwaƙwalwarta gudu. Kar ka taɓa barin ta samu walwala a cikin rayuwarta. Yar iska marar mutunci wacce bata san arziki ba sai tsiya da baƙin hali.
To kamar yadda kuke gani, wannan shine gidan. Can madafa ce. Nan kuma shine bayin gidan. Ke kuma abin da nake so da ke shine, shi yayanki ne. Ina so idan ya zo ki nuna cewa tsakaninki da shi akwai shakuwa mai ƙarfi.
Gaskiya.
Ku kuma sauran, ina so ku zame wa wani abokina ne mai suna Ɗahiru iyaye na wucin gadi. Kun fahimce ni da kyau ai?
Wannan abin da ka kama mana, in Allah da babu matsala, ba za ka taɓa jin kunya ba. In dai da fulus a hannu za mu karɓa, kar ka samu damuwa.
Eh, ba za ka ji kunya ba. Komai za a yi maka shi daidai da daidai.
Insha Allah. So shi ɗanku ne wanda yake sana'ar garuwa. Ya tafi Kano tsawon wata 6 da suka wuce. Sai yau ya kira ku, ya ce muku yana hanya zai zo. Shi yasa kuke waje kuna jiran zuwansa. Ina fatan kun gane abin da nake nufi.
Babawo, mun gane. Kuma za ne duk abin da ka tsara mana zabi. A nan kake magana a yi maganar Fulatancin nan ko?
Insha Allah. So saboda kada samu matsala, ga fuskar sannan ku kalla sosai, ka ba su su masu gani da kyau.
Kin ga ai wannan ba zai ba mu matsala ba. Gashi nan ko wannan mace ta gani.
A'a.
Kuma ya ɗaɗɗauko hasken ki.
Ikon Allah. Ikon Allah. Wannan kamar ku ɗaya da shi.
Kwarai, lalle kin cika cikakke yar damfara.
Ana magana ma.
Billahi lalle. Mun gani, karka da duk tsarin da kake so a yi haka za.
Yawa, to yanzu za mu je wajen mu jira shi. Kun san ba sanin gidan yayi ba. Sai ya ga mota ta sannan ya gan ku a wajen zai gane cewa nan ne gidan. Kun fahimta ai?
Eh.
To yanzu sai mu je mu jira shi a wajen ko?
To.
A nawa za a saka ne account ɗin?
A'a, ba fa akan ake magana ba, ai kashi an kari za a yi ko?
Awu.
Jarababbiya.
To.
Ha?
Sanda zuwa. Ya Albashir, kai ne a tafe?
Eh, ni ne, tawo ta kawo ni.
Lafiya?
Dama ina so zan miki wata tambaya.
Dama akan tambaya ne ka sa ni na fito da gaggawa haka na bar muhimman abubuwa da nake yi?
Wannan ma yana da muhimmanci. Tambayar dama ita ce, lokacin da kuka yi ABU Zaria, akwai wani wanda kika sani yana tarayya da Zara mai suna Ɗahiru?
Eh, akwai samari da dama da suke son su samu soyayyar Zara. Amma gaskiya Zara babu wanda ta bawa daman samun soyayyarta. Sannan kuma gaskiya dai babu ma mai suna Ɗahiru a cikin samarinta.
Wanda Zara ta aura ta ce a ABU suka haɗu da shi. Shi yasa nake tunanin kamar za ki iya sanin sa.
Gaskiya a kaf ABU babu wanda Zara ta yi soyayya da shi, wanda har shakuwansu ma zai kai su ga ce an yi aure. Sannan kuma ko akwai, babu mai suna Ɗahiru. Ita dai ta san inda ta je ta jajibo shi. Ka san fa ya Albashir, duka ƙawayen mu haushinta muke ji tunda ta yi auren nan ba tare da sanin mu ba.
Ni ma wannan shine tunani na, shi yasa ma kika ga na yanke shawarar in nemo ki.
Sai dai akwai wani saurayinta wanda sau ɗaya na taɓa ganinsa, amma bata faɗa min sunan shi ba, kuma bata faɗa min daga ina yake ba. To kaga kan na je na yanke hukunci kuma a zo a samu ba shi ba ne.
To amma idan kika gan shi za ki iya gane shi?
Zan iya gane shi.
Ki tafi a guje, ki dan tsaya in ya fito.
Ga yayin, ga yayin, ga yayin. Ga dan wanki nan.
San Lahadi.
Ya.
DJ.
Na yi kewarka.
Ke ne haka? Ba ki ga baki bane, masa ki gaishe. Zo mu ƙara.
An zama gwarzon namiji.
Oh, aradu Allah kai! Allah kai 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 kai, aradu Allah.
Mama.
Ɗahiru ya zama gwarzo. La ilaha illallah.
Kai zano kai.
An same ku lafiya.
Lafiya lau wallahi.
Alhamdulillah lafiya.
Sannu da Allah. Sannu da ƙoƙari. Sannu ku baki. Sannu ku.
Sannu ku kwaje.
Ikon Allah. Sannu ku da zuwa, ku yi haƙuri. Murna ta ishe ni.
Ku shiga gida. Na sa ki sannu ku.
Sannu sannu.
Ku
Taho ku taho ku taho.
Sannu ba ko kai. Sannu da yuru kaji.
Sannu baba.
Kai sannu da yuru, muje. Muje jikin kaji. Muje gidan ku ne aradu. Muje.
Gaskiya mama na yake wani damban nan da kike.
A can ai kana cin abin da ya fi dambo, ka ji ni za ka yi wa dabara ɗan.
Yaya kalli kai da kake cin daɗin ka, ka ga yadda kai ƙiba fa kai fari ka ma manta da ƙanwarka.
Banda abinki Khadija, kin taɓa ganin wanda imanta da ɗan uwansa? Uwa ɗaya uba ɗaya? Yau abokin arziki ma an yi zaman arziki ana manta da shi, ballantana ƙanwa uwa ɗaya uba ɗaya?
A'a.
Abba, kaga tana bin bayan su.
Mama na, kin san haka suke so ba. Da sun haɗu su biyu fa za su nuna sun fi son junansu. Ki rabu da su ke ma.
Fita harkar so, kin ji? Daina damun kanki.
Sannan Abba, ina wani?
Ina yini?
Na gajiya.
Kai, kai, kai. Mu ƙara gaisawa. A'a, an zo lafiya?
Lafiya lau, an same ku lafiya?
Lafiya lau. Ita kuma wannan ɗan wace ce?
Wannan.
Ni ce wacce ke wa aiki a nan garin Kano.
Kai, sannu da ƙoƙari. Kai, sannin ki. Allah ya saka miki da alkhairi. Duk mutumin da ya ɗauki harka ta ka ci abinci ibaka, ai baka ishi.
Sosai.
Sannu, kin ji da ƙoƙari. Eh, Allah ya saka miki da alkhairi, mun gode.
Kai, mun gode Allah. Aradu, mun gode.
Alheri safa, alheri rana, alheri dare. Me za mu ce miki yan nan? Allah ya saka miki da gidan aljanna.
Ki san halin shi ne ya jawo.
Yan nan kake haka har haka? Bayan kula da ake da ɗan?
Kai baba sabuwa, kin fiye zance Aradu.
Gaskiya.
Haba. Daga godiya kuma sai ki dinga zuba ido. Kai, mun gode, kin ji. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Daga Kanon ma za ku ƙara gaba ne? Kai,
Ai godiya Mun gode wallahi, mun gode.
kai, mun gode Allah. Mun gode Hajiya.
A godiya ma ai ba misaltuwa.
Allah sarki.
Gaskiya.
Sannu, mun gode muku. Mun gode muku.
Miki Hajiya.
Allah kai ku lafiya.
Mun gode
Kai, kai.
Baba.
Eh, wallahi mun gode sosai da
Sannu kaji. Allah ya ma albarka.
Amin, Ɗahiru.
Na'am.
Abin da zan gaya maka.
Eh.
Baiwar Allah nan, duk abin da ta ce kai mata, kai mata, kakka kuskure. Ko menene shi? Kakka saba abin da ta ce kai mata. Dan idan ka saba abin da ta ce kai mata, wallahi za ka bata mata idan har na ji. Raina kuma zai ɓaci kaga baiwar Allah nan abin da take mana da kula da take mata. Ɗahiru.
Insha
Allah ya saka da a gidan aljanna. Mun gode, Allah ya ƙara zumunci. Eh, Allah ya sa a daɗe ana bugawa. Eh, Allah ya sa a daɗe.
Kaga Ɗahiru?
Na'am baba.
Hajiya ka riƙe ta gamgam. Duk abin da Hajiya take tana so kai. Kaga umarnin mahaifiyarka ne.
Haka ne.
Allah kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Hajiya, mun gode.
Kiyaye. Allah mun gode.
Bari mu je mama.
Eh, to za ku tafi?
Mun gode.
To sai mun yi Allah
Mun gode. Mun gode. Ina za ki je ne? Ki ba da ke za a ki da kai kai ki bari. Za a je da ke ba yanzu ba.
Kuka ya haƙuri.
Allah kiyaye. Allah kiyaye.
To.
Allah sarki Ɗahiru.
Sai mun dawo mama.
Ɗahiru. Allah ya ba da nasara.
Amma.
Allah ya baka ikon abin da tace kai mata, kai mata.
Yo, direba ce.
Eh.
Allahu akbar.
Wallahi. Allah
Ashe direba ce ma. Allah kiyaye.
Ku gaida gida, Allah sarki.
Bye bye. Mun gode.
Yanzu sun tafi.
Mun gode.
Kenan.
Oh oh.
Ko kuma je kuma koma gida.
Me zami?
A mu je gida mana, Alhaji.
Kamanya.
Mu je gida a raba wannan abin.
Me?
A'a.
Wallahi tsakura muku zan.
Wallahi sai ka ba mu.
Wallahi tsakura muku.
To mu je gida dai Mu je gida.
Ni ɗan iska ne? Baya cikin lissafi.
Mu je, mu je.
Wancan ba cikin lissafi.
To mu je, mu je.
Wani sani kuke a gaba.
A'a, mu je mana, a'a.
Ha?
Mu je. Mu je, mu je Ka mu je, ka mu je.
Naku ne?
Mu je.
Wata shida.
Ni ina zan iya wannan data ko lasting ba ta da shi?
Wannan wata kalar data ce? Gaskiya ba zai yiwu ba.
Wallahi sai an ba mu kuɗin.
Yanzu tsakanin da Allah da tuni na buɗe wannan hotspot ɗin. Waye wannan mai shagon kai?
Dan Allah jama'a ku tsaya ku yi haƙuri.
Kwana 4 a biya kuɗin tana ko buɗewa ba ta yi.
Daga shaka tafi na koma ni ma shaka tafi.
Wata shasha ni ban taɓa jin wani sunan wani data wai shashato ba.
Kana fama da bajajen hanci, dole sai ka ban.
Wannan wace kalar data ce? Kwana 2 ina son hawalar bidiyo amma ya gagara.
A'a, ku tsaya ku ji, ku tsaya dan Allah ku tsaya.
Kai kai kai, me ya faru ne Kabiru? Naga an zo an
Ba ma abin da bai faru ba. Na fara amfani da shashatau data ne wajen siyan ma da al'umma data. Yanzu ga sun zo suna mun korafi, ni na mara tsawon wala.
In dai wannan ne kana ji? To ka kwantar da hankalinka.
Akwai mafita kenan.
Akwai mafita.
Haba. A haba da Allah. Wannan abu yayi. Ban ban ban. Yo jama'a, kukan ku ya ƙare, yanzu mun bar fannin shashatau data tunda yanzu ga mu da Legit Sub Data.
A yanzu Legit Sub Data su ne application number ɗaya wurin saka data ko katin kiran waya ko WAEC PIN ko biyan kuɗin NEPA. Ba ma charges ko na naira. Ku shiga WhatsApp channel ɗinmu domin samun giveaway. Legit Sub Data.
Wallahi hawayen kowa yanzu ku yi ɗan dariya mana. Eh, yawa yawa.
Bincike na akan mijin Zaran nan da ta aura yayi nisa. Amma ina ganin kamar akwai matsala.
Me kake nufi?
Na je wajen ƙawar Zara na bincike ta. Ta bani tabbacin cewa babu wani mai suna Ɗahira da suka yi soyayya da shi a cikin makaranta.
Ko makamancin haka. Zara ba mata ba samari dama har su zo kusa da ita balle su yi soyayya.
Kamar ya kenan?
Kana nufin kenan akwai lauje cikin naɗi game da wannan auren kenan?
Wannan haka yake, Daddy.
Lallai biri ya kama da mutum. Yaushe aka haife ki, Zara? Da har za ki so ki yi wasa da hankali na? Kai.
Lalle yaro yaro ne. Bai san wuta ba sai ya taka. Zara ta manta ne tana rayuwa ne a bakin wuta? Kuskure kaɗan za ta yi ya ƙone ta wanda ba za a sake ɗure ta ba har ƙarshen rayuwa. Kwantar da hankalinku. Ina da dabara a hannuna.
Wace dabara kike da shi?
Akwai abin da zan faɗa mana. Idan har muka bi wannan hanyar, duk wani abin da yake faruwa a gidan Zara ciki da wajensa kamar a tafin hannunmu yake. Kuma hanyar shine zai zama maɓullar samun dukkan wata warakanmu da natsuwa a gurin kowa.
Ayyo Allah. Sannu Hajiya, na san dole kin gaji ka.
Yawa. Yanzu ina tunanin zan iya cewa na yarda da kai. Amma ina son in san komai tattare da kai.
Komai kamar me ya, Hajiya?
Ina nufin tarihin rayuwarka, sana'o'in da ka yi a baya, abubuwan hikima da baiwa, abin da baka iya ba ko kuma in ce abin da baka so ka iya duka.
Hajiya, ni ɗin nan da kika gani ɗan gwagwarmaya ne sosai. Na yi fama sosai a rayuwata. Na yi sana'o'i iri-iri. Kin ga na yi wankin mota, na yi wanki da guga. Hatta in taƙaice zancen har yankan farce na yi, Hajiya. Kafin Allah ya kawo ki rayuwata da tagoma shi mai tsoka irin wannan, Hajiya. Sannan kuma abin da ban iya ba, ƙarya, shin amana, yaudara, kuma sam ba na taɓa so in yasa har abada, Hajiya.
Ok, abu ne mai kyau.
Hajiya, sai da safe.
Eh.
To Allah ya tashe mu lafiya.
Amin.
Kulu.
Mai gida.
Kulu.
Na'am mai gida.
Gaskiya kin iya abinci.
Allah mai gida.
Allah Kulu kin iya abinci. Shi yasa idan na fita ba na iya cin abinci a ko ina in ba a wajen ki ba.
Ka ce in ƙara zaƙin hannu kenan.
Ai shi yasa kika ga mata wurin. A'a.
Assalamu alaikum.
Hajjaju. Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Sannu da zuwa Hajiya.
Sannu.
Sannu da zuwa.
Yawwa,
Sannu da zuwa Hajiya. Ke ce a gida?
Bismillah, zauna Hajiya.
Yawwa, sannun ku.
Yawwa, sannu.
A sai kana gida.
Ina gida Hajiya.
Masha Allah.
Bari shi faɗa miki.
Na zo a daidai.
Mata. Samo mata ruwa mai sanyi.
To, a'a a'a, bashi. Ai daga gida nake. Zauna dai, za mu tattauna maganganu ne.
Sannu Hajiya.
Yawwa, sannu. Bismillah. Kwantar da hankalinku. Na kamar duk kun tashi hankalinku. Na san za ku yi mamakin ganina a gidanku tunda ban taɓa zuwa ba. Na zo gare ku ne, ina neman alfarma.
Alfarma Hajiya?
Ƙwarai kuwa alfarma. Ku kwantar da hankalinku. Abu ɗaya nake so a gare ku. Ina so ku natsu. Ku yi abin da zan faɗa kyakkyawar fahimta.
Hajiya, babu abun da za ki nema mu kasa miki. Saboda Hajiya, mun zauna a ƙarƙashin ku tsawon shekara da shekaru, ba ku taɓa cutar da mu ba. Hajiya, mun zauna da ku, mun ji daɗin rayuwa da ku. Duk alfarmar da kika nema, kowace iri ce, Hajiya, za mu yi miki. Wannan ma abun farin ciki ne a wajenmu, ko ba haka ba, Kulu?
Za mu miki koma menene Hajiya, in dai hakan zai sa ku farin ciki. Saboda kun riga kun taimake mu a rayuwa, kun ba mu aiki domin rufin asirin kanmu.
Wannan gaskiya ne.
Na shiga uku, mai gida.
Hajiya, Hajiya, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Wallahi tallahi ba mu zaci wannan magana za ta ɓata miki rai ba. Dan girman Allah ki yi haƙuri, Hajiya. Kin gani ko, Kulu?
Mai gida.
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, Hajiya. Dan Allah mun tuba, ki mana rai dan Allah.
Lafiya lau, Kamal. So nake mu samu mu ɗauki hoton mijin Zaran nan. Amma ba mu da hanyar da za mu ɗauki wannan hoton inda yana cikin gida har sai ya fito daga cikin gida. Za mu yi amfani da kamfani ne saboda mu samu biyan buƙatar mu. Abin da za mu yi shine za mu gayyaci Zara ta zo mu mata liyafar biki na murnar bikinta. Kaga in dai har muka gayyace ta, ina da tabbacin cewa dole tare za su zo da shi. To a wannan lokacin ne kawai za mu iya samu mu samu hotonsa.
Ku kwantar da hankalinku. Ba ku ɓata min rai ba, ba ku sa ni cikin tashin hankali ba. In na tuna auren da Zara ta yi da wannan mugun mijin nata azzalumi, shine yake ɗaga min hankali, yake sa ni cikin damuwa. Ba mu yarda da mijin da Zara take aure ba. Dan na san wataran zai iya cutar da rayuwanta, kuma ta kasa fahimta. Wannan shine abin da ya ɗaga mana hankali, saboda mu san abin da gobe zai haifar ba. Kulu. Gurinki na zo, so nake ki taimake ni. Duk abin da kika gani a gidan nan, ki sa ido ki sanar da ni, kar ki ɓoye mana komai. Saboda mu so muke mu ceci rayuwarta, ba ma so mu ganta cikin wani yanayi. Wannan abin da nake so ba zai taɓa yiwuwa ba sai da haɗin kanki. Ba na so Zara ko mijinta su san abin da muke ciki. Na san za ki yi mamaki. Ina so mu yi amfani da wannan bayanan ne ta wajen kuɓutar da Zara daga mummunan nufin mijinta. Ki yi haƙuri ki taimake ni, Kulu.
Amma Hajiya, me ya saka sai ni zan muku wannan aikin?
Kulu, na zaɓe ki ne. Ke kika fi kusanci da Zara. Ke ke kusa da Zara, ke ke cikin gidan Zara. Idan aka sanya ki cikin wannan yanayin, za ki taimake mu, ni da ke za mu kuɓutar da Zara daga ramin take shirin faɗawa.
To, tun da kin nemi wani alfarman Hajiya, ba komai, za ta yi miki.
Alhamdulillah, na gode. Allah ya saka muku da alkhairi. Kulu, ga wannan wayar. Akwai layi a ciki. Sannan na sa kuɗi. Za ki ga namban waya. Ba ni za ki kira ba. Albashir za ki kira. Duk abin da yake faruwa shi za ki sanarwa. Kulu, daga ni sai mijinki sai Allah. Wannan abu ya zama sirri tsakaninmu, ba na son kowa ya sani. Gudumawarki, gudumawar mijinki da tawa don mu taimaki Zara ne shine manufata. Ki taimake ni.
A dama taliya ce na girka tun ɗazu nake jira ki dawo domin in kawo miki.
Ki ci girki ɗaya da na iya a rayuwata.
Ba na ci, da baka sha wahalan kawowa ba.
Hajiya, wallahi da daɗi sosai. A tun lokacin ne da nake almajiri nake na koya a wajen wata mata da nake aiki a ƙarƙashinta. Wallahi da daɗi sosai.
Na ce maka ba na ci ko? Ko ana dole ne? Idan da ina jin yunwa, I know how to sort myself. Nan gidana ne. And please, just in case, idan ka sake yin wasu shiriritanka, kar ka kawo shi kusa da ni, bana so.
Dama jiran ki nake ki dawo na tambaye ki. Anya kin yi wannan aikin kuwa na ahalin na kowa da suka baki ki kuwa?
Gaskiya ban yi ba, saboda ina ganin hakan kamar cin amana Hajiya ne. In dinga ɗaukar sirrikanta ina gaya wa 'yansu.
Kamar ya cin amana? Su ma ahalinta ne. Ai ba wasu bare ba ne, har da zaki ɗauka cin amana ki kai.
Sai nake ganin kamar ba zan iya ba.
Wannan abin da zaki fa taimako ne. Idan kika yi kin taimake ta, kin taimaki wannan baiwar Allah. Za mu samu lada. Kulu. Kina ji na Kulu? Ki buɗe kunnenki. Shawarar da nake so na baki, taimakon wa'annan bayan Allah ya kamata ki. Idan kika yi haka za ki samu lada.
Amma sai nake ganin kamar ba ni ce dace ne wannan aikin ba. Su fa jininta ne, suna da hanyoyi da dama da za su san irin halin da take ciki.
Sanin hakan ne yasa Kulu suka zo suka neme ki, dan sun san za ki iya taimaka musu Kulu. Shi yasa suka zo suka neme ki. Ya za ki ce yanzu ba za ki iya ba Kulu?
Haka ne. Tunda mun riga mun yarda za mu yi musu aikin, akwai dama abin da nake so in sanar da su. Saboda na fahimci zaman Hajiya da mijinta kamar babu soyayya. In taƙaice maka ma, ba ɗaki ɗaya suke kwana da mijinta ba. Duk da ba gidan nake kwana ba, amma da safe idan na je, ɗakin da take fitowa daban, shi ma ɗakin da yake fitowa daban.
To idan dai haka ne, to ya kamata ki hanzarin kiran Albashir ki sanar da shi abin da yake faruwa. Haba Kulu, Kulu na.
To.
Kar ki rage komai.
A ce babu wani labari mai daɗi, ba wata makama da za a kama. Ya kamata ki magana da ita, in ba za ta iya ba gara a canja wata tun da wuri.
Daɗina da kai saurin fushi. Shi fa irin wannan lamarin ba abunsa cikin gaggawa. In ka ce za ka sa gaggawa a cikin lamari, ba za ka samu nasara ba. Ina da tabbacin cewa Kulu ba za ta ba mu matsala ba, duk abin da muke buƙata za mu samu nasararsa insha Allahu.
Ita ce.
Kulu, da za mu ji.
Hello, Kulu. To faɗa min, ina jinki, menene? Da gaske? To ki ci gaba da sa ido.
Wata shida.
Allahu akbar. Allahu akbar. Masha Allah. Masha Allah.
Lalle abokina kai da can amarya.
Tabbas ni ne zan gaya ma wannan yau, musamman da na ga lallan hannunta ya ɗau hankalina.
Wannan aikin lallan Habibi na ainihi kenan.
Habibi na ainihi kuma?
Kwarai kuwa. Habibi Con Mehendi ko Habibi Henna Paste su ne na ainihi. A lura sosai, daga ƙarshen kalmar Habibi akwai harafin Y, sannan kuma yana da NAFDAC number A2100811. Idan ba haka bane, to ba na ainihin bane. Habibi Herbal Henna Color Con.
Domin yin odar shi, ku tuntuɓi lambobinmu kamar haka.
Ina masu sai da data? Na san dai kana sai data, to wannan abu tabbas yana bata maka rai, wato yan bashi. Zaka saka mutum data 1 gig, 2 gig, 5 gig har zuwa 10 gig. To amma wannan mutumin zai ci ma bashi ba tare da ya biya kuɗin ka ba. In dai kana aiki fama da irin mutane irin waɗannan, to ina gaba ka aiki da application mu na Arewa Top Up, shi yasa kan take faruwa. Kun ga wannan tsari na Dapto? To zai taimaka muku wajen tracking ɗin mutane kuke bi bashi. Sannan muna tsari na profit na ko nawa kashe a cikin application ɗinmu, to zaka iya gane ribar nawa ka samu a jiki. Data mutane ake an kowane irin layi, Airtel, Etisalat, Glo, MTN da sauransu. Sannan tana aiki akan kowane irin abu da kake son amfani da ita, kamar abin da shafi harkar chatting, downloading, online stream da sauran duk abin da ake amfani da data. Domin sauke application din, zaka buɗe Play Store ɗinka kamar haka. Bayan Play Store ya buɗe maka, suka zo ganin ƙasa, suka taɓa gun searching ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ya taɓa maka, suka rubuta Arewa Top Up. Zaka haɗa top up ɗin a rubuce, ba raba su zaka yi ba, ka rubuta top up kamar haka, misali top up, sai ka yi searching. Bayan ka yi searching, zaka sauka ƙasa a hankali, zaka ga an rubuta maka Arewa Top Up NG, wato wannan kamar da na sa muku a cikin screen ɗin kamar haka yake, sai ka install zuwa kan wayarka. Waɗanda suke da iPhone kuma za su buga www.arewatopup.com. Muna da ma'aikata insha Allah wanda za su ba ku kulawa tsawon awa 24. Ko da ka jarraba wa'insu baka ji daɗi ba, to ka jarraba wannan, na tabbatar insha Allah ba zan ji kunya ba.
Kulu!
Hajiya, ina wuni?
Ina gajiya. Ya aikin naki?
Ai na gama komai ma, dama shiryawa nake zan tafi gida.
Ok, to gashi. Gobe in zaki zo?
Eh.
Ki taho mana da taliyan Hausan nan na murzawan nan.
Ok, to shike.
Yawa, to na gode.
Ranki daɗe.
Menene? Ya naga yanayin ki ya sauya, da akwai matsala ne?
'Yan aikin suke gaya mini wai ba sa kwana ma ɗaki ɗaya.
Amma wannan abun yana da ɗaurin ka. Domin idan har muddin soyayya ce ta sa su suka yi wannan auren, to me yasa suka raba wa junansu makwanci?
Wannan abu nake nanatawa a zuciyata, Alhaji. Na rasa gano mafita.
A koda yaushe alamun tambaya yana ta ƙara da baibai wannan auren Zara.
Ƙwarai kuwa.
Dama akwai magana da nake so zan faɗa miki.
Ok, so ina sauraron ki.
Dama.
Da akwai matsala ne a gida?
Ki yi haƙuri Hajiya, ban tabbatar da abin da zan faɗa miki ba, amma idan na tabbatar zan faɗa miki.
Haba Kulu. Ai, ko menene kin san zaki iya faɗa min ko?
Eh.
Hakkinmu ne mu tono koma menene, domin akwai wani abu a ɓoye, dole ne mu gano koma menene in suke ɓoyewa.
Tabbas, dole ne mu jajirce don mu harbo jirgin su.
Gaskiya kike, domin aikin da yake gabanmu ba aiki ne wanda yake za mu yi jinkiri ba, domin duk jinkirin da za mu yi, to wallahi burinmu ne yake daɗa janyewa daga hannunmu.
Gaskiya ne, wannan shi ne damar mu na ƙarshe.
Ba Kulu. Idan ma wata matsalar ne, ba sai ki faɗa min ba, ba sai mu yi maganin ta ba.
Ba komai Hajiya, zan sanar da ke.
A shikenan, ki gaida gida.
Sai da safe.
Yawa, ki gaida gida.
Hello, Babau. Babau.
Hello, ranka ya daɗe, ina wuni?
Eh, lafiya kalau. Ah, kana ji na? Ina so ka sanya ido akan 'yar aikin da na gidan nan. Yana min kama ko wani abu da take boyewa. It really looks very suspicious. Just ka saka ido and just let me know.
Ah, haba.
Bawan Allah, baka gani ne?
Ki haƙuri dan Allah. Gaba ɗaya wayata ce ta ɗauke min hankali, ban kula da tahowar ki ba. Bai Allah. Bai Allah. Ki haƙuri, kaman wajen da na bangaje ki yanzu nan kin jefar da wayarki a ƙasa, na tsince ta.
La, wallahi tawa ce. Na gode, Allah saka da alkhairi.
Ba damuwa.
Hello?
Hello, ranka ya daɗe.
Baba.
Zargin ka ya tabbata. Tabbas akwai abin da yarinyar nan take kullawa. Domin na duba wata na ga cewa ta yi waya da Albashir. Kuma bai sa ga dukkan alamu ba wannan ne wayar ta farko ba. Tana yawan yin waya da shi.
Sannan kowa sun juya mata tunani kenan. Su sata tana gaya musu duk abin da ke faruwa a cikin gidan nan.
Tabbas haka ne, ranka ya daɗe.
Thank you, Baba. Good night. Zan kira ka.
Yanda abubuwan kamfanin nan suke tafiya kwanan nan, komai ya saitu wallahi.
Gaskiya ne. Hakan ai ya samu nasaba ne saboda jajircewar ki, ranki daɗe.
Ka ji wacce take magana. To ai ke jajircewar ki da rashin yin baccin ki da taimakon da kike yi ma wannan kamfanin, babu abin da zan iya ce miki sai na gode.
Duk da haka dai, nauyi ne da ya rataya a wuyana wanda mahaifina ya ɗaura mu. Kin ga kuwa ai dole sai na sauke shi.
Assalamu alaikum. Ranki ya daɗe. Wannan kati ne na gayyata wanda muka shirya liyafa domin taya ki murna a wannan kamfani da murna auren ki ke da mijinki.
Ah, okay. Na gode, za ka iya tafiya.
Na barki lafiya.
Ba na tunanin zan iya karɓar wannan gayyatan saboda ba na son fito da Ɗahiru balantana wani abu ya faru.
Duk da dai na san dalilin ki na rashin barin Ɗahir fitowa waje, amma amsa gayyatan nan ya zama wajibi a gare ki don gudun surutun mutane.
To ai, ni a tunanina rashin fitowa da shi ya fi fitowa da shi kwanciyar hankali.
A'a, gwara dai ki je taron nan. Saboda rashin amsa gayyatan nan zai sa su fara tunanin cewa akwai matsala a aurenku. Amma kuma zuwan shi zai tabbatar musu da cewa lafiya kuke zaune. Ni dai a shawarce ina ganin gaskiya ya kamata a ce ki ziyarci wannan taron don gudun surutunsu.
Ok. Zan duba.
Ranke daɗe, wannan abu mai kyau ne. Gaskiya ya nuna suna ƙaunar ki sosai.
Haka ne. Sai dai ina tsoron mu je ne, saboda ina tsoron kan mu kwafsa. Domin idan muka kwafsa asiri na zai iya tonuwa.
Hajiya, ya kamata ki dinga ba wa kanki ƙarfin gwiwa akan wannan aure. Saboda shi kuma ƙarfin gwiwa baya samuwa sai an shirya tsoro da fargaba a cikinta. Ni dai a gani na ya kamata mu je wannan taron. Mu nuna musu mu ma'auratan gaske ne, nuna musu irin soyayyar da muke yi, Hajiya.
Ai dama za mu je. Sai dai kafin mu je akwai wasu dokokin da nake son in gindaya maka wanda bana buƙatar ka tsallake su. Wanda idan mun je bana son ka fiye zaƙewa da yawa. Kuma bana son ka saki jiki haka yi dariyan yadda mutane za su ji, oh, ya kamata su zo su same ka su maka ma ka yi abin da ya kai ka, ana gamawa Shatu za ta ɗauke ka ta dawo da kai gida.
An gama, ranke da duk yadda kike so haka.
So nake maka baka gani, so nake faka kula da ni, komai za ka yi saka da ni, ba mai son ka kamar ni. Na kasa
Ban da abin cewa sai ina godiya da so da ƙauna. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ina godiya da mijina da ya yadda ya biyo ni wannan gurin taron. Thank you so much, husband.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Inda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya.
To alhamdulillah, yau ranar farin ciki ne a gare mu baki ɗaya, musamman mai girma CEO tare da angonta, ga sunan suna gwangwajewa. To muna murna da samun kansu a matsaya ɗaya. Ƙara tafa musu.
Sai mu shiga ka ga kamfanin namu saboda a yi mana abin nan addu'a ne a yau. Alhamdulillah, bismillah.
Ku zazzauna ko?
Wannan taron ba an gayyace mu ne domin lafiya ba. Duk cikin shirin Albashirin.
Amma me yasa kika ce haka?
Da muna tare, na ga mai hoto ya ɗauki hoton Ɗahiru kuma ya je yana nuna wa Albashir.
Lallai kuwa idan haka ne, ta tabbata suna son su samu hoton Ɗahir ne saboda su gudanar da binciken ƙwaƙwafi a kansa.
Kin gane abin da nake nufi kenan, saboda sun san babu yadda za a yi su samu hoton shi. Shine suka ƙirƙiri wannan taron, kuma idan suka gayyace mu za mu zo, kuma idan muka zo za su samu hoton shi. Yanzu sun samu hoton nashi.
Wannan gaskiya ne.
Maza maza ina son ki je ki kawo shi nan, saboda kila ba iya shirin su ɗaukan hoto ba, kada abin da muke gudu kuma ya zo ya faru.
Shikenan, ba damuwa.
Ni kam na tambaye ka mana. A jarrabawar ka ta ƙarshe me kai a test naka da dissertation?
Me ya janyo wannan maganar kuma? Ya kama ana so a ƙware ne, ban gane.
A'a, ai ba maganar ƙwarewa ba ne. Kawai abin da Albashir ya gaya mana shine muke so mu yi amfani da shi. Shi sa ka ga na kira accountant wannan kamfani na haɗa ka da shi.
Wannan haka yake. Ka kamar ni na yi dissertation nawa ne akan financial accounting.
Na taɓa impact of IFRS adoption on financial reporting quality and the role of forensic accounting in fraud detection.
Ya dai ban gane ba, na yi kai shiru.
I did my dissertation on the effectiveness of internal audits in corporate governance. I focused mainly on the impact of audit functions in corporate governance. It was the focal point of my case study. Corporate fraud prevention and the influence of the internal auditor's independence on corporate governance efficiency.
Duk tambayoyin da ya mai daidai ya amsa su, haka suke a accounting.
Abin da kaman wuya da kuma ɗaure kai. Sai mun tunanin mun gano kan zaren game da aurenta daga wannan yaron, sai mu tar kuma ba haka ba ne.
Hujja ɗaya ce kawai da muke da ita a hannunmu, shine ABU Zaria da ta ce sun yi makaranta tare da shi Ɗahirin, kuma ƙarya ne.
Wannan ɗin ma ƙarya ne. Amma tunda muna da wannan hoton, sai a yi maza a je a samu ƙawarta Fatima ɗin, a nuna mata ko za ta gane. Sannan kuma ka tura hoton, maza a yi bincike. Sa'an nan ka tura shi Kaduna.
From the reigning director, Dan Hausa.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan, ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan, haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Wata shida, wata shida, wata shida, wata shida aurena,
Aurena, aurena, aurena, wata shida ne ma na.
Kina iya kallo na da mijinki a duk kullum.
Wata shida aurena,
Wata shida ne ma na.
Kana iya kallo na da idon ka, baby na. Eh, a wata shida tufu-tufu kai nake hari.
To abu yayi daɗi.